الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ba haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kafin gabatar da nasihar mu ta yau, akwai tallafi na marayu da suka sake shigowa na waɗannan tsale-tsalen turaman atamfofi guda 28 wanda Alhaji Ibrahim ya aiko da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ya mana fenti, kuma yanzu shi ya gwangwaje waɗannan yaran da wannan atamfofin. To, harkar neman aljanna kenan. Ka yi, ka ƙara, ka sake, ka kuma. Kada gajiya, kada ka sa a gwiwa. Mu ne masa addu'a, yanda ya suturta su, Allah ya suturta shi. Allah ya duba gabansa da bayansa. Allah ya inganta rayuwarsa da ta zuriyarsa baki ɗaya. Allah ya sa masa farin ciki a cikin zuciyarsa. Dukiyarsa Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya yaukaka ta. Allah ya ƙara taimaka masa. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da wannan hidima. Kada Allah ya gajiyar da shi. Mu ne masa godiya matuƙa ƙwarai da gaske. To, yau cikin yadda Allah muna 7 ga watan Ramadan. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Alhamdulillah, azumi fa ya fara turawa. Domin idan muka kai yau, to mun kai guda bakwai. To kun ga ku da alama tafiya ta fara tafiya. Ita jiya ta jiya ba wani sabon abu ba, face illa iyaka a ƙara tunawa dai, a sake zaburarwa, mu sake gaya wa kanmu da kanmu gaskiya, amfani da alherin da yake tattare da mu a wannan lokacin. Wannan lokacin fa falalarsa da irin tagomashin da yake ɗauke da shi ya saba da dukkanin sauran watannin nan guda 11 da mu aka yi waɗancan 11, kuma don mun ji irin abubuwan da da dama suke ɗauke da shi. Misali, idan muka ɗauka da Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ƙididdiga na lissafi a wajen Allah ta'ala shine watanni 12 tun daga lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Amma daga cikin guda 12n nan ya ce akwai wasu guda huɗu waɗanda ake kiransu watanni masu alfarma. Shine kun ga ga watan Rajab, ga watan Al-Muharram, ga watan Zulqa'ada, ga kuma Zulhijja. Waɗannan su ne watanni guda huɗu masu alfarma wanda an sha magana a kansu na irin abubuwan da suke ɗauke da shi. To amma fa ko su ba sa ɗauke da abubuwan da suke cikin wannan. Baka ji wani albishir na cewa manzon Allah ya yi maganar cewa an rufe ƙofofin wuta, an buɗe ƙofofin aljanna, an sa shaidanu cikin mari ba. Watan nan kamar yadda ake ta maimaitawa, Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya faɗa, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Littafin da bani da burin wani littafi a gabana fiye da shi, kai ma haka, ku ma haka, su ma haka. Alƙur'anin dai Alƙur'anin, domin nan shari'arka take, wannan ne kundin mulkin ka gabaki ɗaya. Wannan Alƙur'anin shine rayuwarka, kuma shine wanda Allah ya faɗa fihi shifa'un linnas. Akwai waraka ga mutane. Zuciyarka za ka ji ta fes mala. Duk wata cuta ta zuciya babu abin da zai maka maganin sa fiye da Alƙur'ani. To yanzu an kawo ka lokacin da alhamdulillah Za a yi maka sabis ɗin zuciyarka. Kai da kanka ɗauki ka maganta ma kanka da kanka matsalar kanka. Ɗauki Alƙur'ani kai ta karantawa, yi bakin iya gwargwadon abin da za ka yi. In ka gaji ka huta, an jima ka tashi ka ƙara. Kana jin bacci, ajiye, kwanta kai bacci, ka farka sake ɗaukan Alƙur'ani. Dare da rana Alƙur'ani, safiya da yammaci Alƙur'ani. Don haka yanzu ba wani lokaci ne na sararawa ba, ce bari in miƙe kafa, bari in ja da baya, a'a. Kamar yadda na faɗa mana, mai son alheri ga baƙon da yake ciyar da 'yan gari. Mai son alkhairi to ga fa wanda yake zuwa da haja. Mai son alheri ga wanda shi baya gajiyawa idan ya zo da kayansa, to ho bai damu ba, duk mai ɗiba ya zo ya ɗiba. Saboda haka garaɓasa ce, baje koli ne. Kun ga duk lokacin da ake baje koli za a ce muku ga baje koli, an zo ana baje koli. Saboda haka an sauƙaƙa kaya. Mutane suna ƙoƙari su je domin su samu garaɓasa, su samu ahuwa, su samu rangwame. To wannan lokacin babu wani abin da za ka biya. Kai ba kuɗinka za ka cire ba. Masu cire kuɗin kun ga kalilan ne, su ne masu zakka, waɗanda suke yin sadaka, waɗanda suke ciyar da masu azumi, waɗanda suke taimako, waɗanda suke wa marayun nan tufafi. To shikenan. To da ka duba sai ka ga shikenan kowa ya bari, a'a, masu arziki, masu arziki su tafi da lada. To kai da baka da wannan kuɗin, me ka tsaya yi? Me kuma ka shirya yi? Me kake yi? Ka san me kake yi, saboda lokacin ba zai jira ka ba. Shi wannan lokacin baya jira. Wannan bakwai ɗin da za a kai na yau, shi ma yana da buƙatar ka zauna kai wa kanka karatun ta nutsu. Me ka yi? Me ka gudanar? Wace irin gudunmuwa ka ba wa kanka? Ba wani za ka ba ba. Wannan alherin duk da kake yi, kar ka ɗauka wani za a ɗauka a bawa. Wanda ya tuna maka ba shi za a bawa ba. Kai kanka kake yi wa ba. Saboda wannan ba zai ƙarar da Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abu ba. Dan kar ka ɗauka Ubangiji yanzu nan wata alfarma kake masa, ba wani alfarma da kake masa. Babu wallahi, dan kar mu ɗauka wata alfarma muke wa Allah. Shi yake yi mana. Ya yi mana ne don mu daɗa samun tsarkaka, don mu daɗa samun ƙarfin gwiwa, don zukatanmu su daɗa yunƙura, don gabanmu su sake tsayawa, domin ya zama na cewar mun gode masa. Shi kuma ni'imar da ya shirya mana, saboda haka ba zai fasa ba mu ita ba. Ashe mu aka yi wa gata, mu ake ta yi wa hidima, mu ake ta yi wa alfarma, mu ake ta taimakawa. So ake rayuwar mu ta inganta, mu samu sararawa, mu samu numfasawa, mu samu kwanciyar hankali, mu samu nutsuwa, tsoro ya tafi daga gare mu. Abubuwan duk da ya gallabe mu a baya, ba mu tsaya mun zo mun ji tsoronsa, mun kiyaye shi, mun yi abin da yake son ya ɗora mu a kai mu ba, don haka ya jarrabe mu. To yanzu ya kama wani lokaci da za mu zo mun tuba. Shi yasa ya zama to shaharut tauba. Wannan watan, watan tuba ne. Ka zo ka ce Allah na tuba. Allah ne maka laifi, ka yi itirafi da irin ayyukan da ka san ka aikata. Allah gani tabbas, na san irin laifuffuka na, na san irin ta'asata, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai mai afuwa ne, kai mai rangwame ne, kai mai yafiya ne. Allah ka yafe mun, Allah ba zan sake ba, Allah ba zan kuma ba, Allah ba zan daɗa ba. Kai wa Allah wannan, to Allah ya gafarta maka, ya yafe maka. Watan gafara ne, yana gafartawa, yana rahama, yana ‘yantar da mutane daga wuta. To kai ba ka rabauta ba, kai ba ka yi sa'a ba, kai ba ka samu abin da kake nema ba. Shine abin da ake ce abin nema ya samu. To amma ina tunanin me yake? Me yasa muke gujewa abin? Me yasa hankalinmu baya kan abin? Maganar nan cewa la'allakum tattaqun, ko kuwa samu tsoron Allah, ya faɗa wurare da yawa. Idan kai sa'a ka samu tsoron Allah nan, wallahi shine kawai mafitarka, gaba ɗin rayuwarka sauƙi za ka yi ta samu. In tattaqullaha, ya ce yaj'al lakum furqana. Ku ji tsoron Allah ku gani yadda zai dinga rabe muku tsakanin maƙarya da gaskiya. Ta ko ina wallahi sauƙi za ka yi ta samu. Da ka bullo ta nan sai ka ga hanya ta buɗe, ka bullo ta can sai ka ga hanya ta buɗe. Ba ka taho sai ka zo ka nemi ka ƙure, ka sha wahalar tafiya, Sai kuma ka tarar da hanya a toshe. Saboda ka ga za ka yi, sai ka dawo, ka ɗau dogon zango. Amma saboda tsoron Allah, duk ta inda ka bi sai gajeren zangon ka bi. Wannan abin da mutane shortcut suke nema, shi dandanan ya je inda zai je. To wallahi ka riƙe Allah, ka tsoraci Allah, ka ga yanda zaka dinga samun shortcut. Duk inda ka bi, malam, sai ka ga dandanan ai ka ma je wurin, kuma abin nema ya samu, buƙata ta biya. Kuma tun da hankalinmu yawanci ya fi ga arziki, arziki shine dai idan mutum ya fita daga gida, algata malam ya ce za mu fita nema. Daga ina kake? To daga nema muka dawo. Kullum ka ga mutum a firgice, malam, ya fita nema ya dawo nema, amma kuma jiya yau babu canji. To duba yanzu ga Allah ya yi maka ta goma shi da dacewa cikin wannan watan, ka tsorace shi, ka ga abin da zai maka. Kullum ta ce ayar da muke tuna ma kanmu, wa man yattaqillaha, ai duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makhraja, sai Allah ya sanya masa mafita. Idan ma ba mafitar, to ka ji tsoron Allah. Allah ya yi alkawarin dalilin jin tsoronsa da kai, ya ce akwai mafita. To daga nan kuma sai abin neman, sai ce wa yarzuquhu, zai kuma azurta shi, min haythu la yahtasib, ta inda bai taba tsammani ba. Bari in ƙara tana mana dalilin saukar wannan ayoyi guda biyu. Auf bin Malik al-Ashja'i, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tafi da ɗannan nasa aka yi garkuwa da shi. Ba fa wasu ba ne, ba kidnappers ba ne irin waɗannan ‘yan neman kuɗi ba, a'a, mushrikai, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya masoya Allah. To su ne suka zo suka kama bawan Allah nan, suka tafi da shi, suka tsare shi a wajensu. Kai dai ka san maƙiyi ya tafi da kai, kai ka san za ka ji babu daɗi, wahala ce. Ɗan nan shi kaɗai aka mallaka. Akan wannan dalilin uwar yaron nan ta ɗaga hankalin uban nan. Faɗan dare da safe na rana daban, yadda ka san ita taɓa shi ya ɓata mata da yaro. Shi ma yana cikin wannan damuwar, ba wai ita kaɗai take cikin damuwa ba. Sannan a daidai lokacin kuma suna tsaka da babu, saboda rashi ya baibaye su. Wannan shine 3 in 1 ɗin. Matsala uku ta baibaye su: ba ɗan, ga ba zama lafiya, ga ba kuɗi. Don haka a zamanin nan, a lokacin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Don haka ya gurgura ya tafi gaban Annabi, ya sauke damuwarsa gaban likitan likitoci. Allah ya taimake shi, aka ɗora shi akan maganin. Ce tafi ka dinga faɗin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Bawan Allah ya zo ku yi riƙe, yayi ta tayi, yayi ta tayi, yayi ta tayi. To su ka san su suna da wannan suka ba magana ce na farko da aka ce la haula, ya ce to ai na daɗe na faɗa, ai na santa, ai na saba, ai ni kullun carbi na a hannu, ai kullun baki na yana faɗan wannan. A ko a'a, ya raina abin na cewa dai ga magari ne wannan, ai an dai daɗe dai, ga dai sabo dai, ga wane, ko kuma ta yi kaɗan ɗan wannan, ba ɗan wasu abubuwa da za a yi haka tukunna. Ka san muna da raina irin waɗannan abubuwa. A gaya mana a ce ga mafita, je kai kaza, ya ce kai, shi ba ma magani aka ba shi ba. To wallahi an baka magani. To shi da ya zo ya ci gaba, kun ga yana zaune ya ji ɗansa ya zo ya kwarara sallama, tare da cewa bai san shi ba ne, sai da ya fito ya ga ɗansa ne. Allah ya damar da kayansa. Kun ga yanzu abu biyu an gama da su. Na farko dai yanzu faɗan ita uwar yaro ai ya ƙare, saboda yaro ya dawo. Sannan ɓatan yaro yanzu shi ma an gama da shi, tunda Allah ya dawo musu da yaron su. Na uku kuma, wannan jiya yau ba a je kasuwa ba, ba kuɗi ko?
Ana cikin talauci. Lokacin da ya ga yaron nan shine sai ya hango bayan yaron nan, ya ga ɗima-ɗiman raguna malam a bayansa masu yawa fa. Shine cikin tafsirin Bagawi yake cewa aƙalla waɗannan ragunan sun kai 4,000, 4,000. Ya tambaye shi ya ce wannan ba? Ya ce sun sha giya sun yi tatil, dai sun fafa da suna tambelansu, saboda haka ne kuma da na ji kawai an kunce ni, saboda haka na koro ragunan nan kawai na gida da su. To anan ne ya ce to kai dai dama nawa ne, kuma kai na nemi adamun da kai, amma wannan ban ruwana da su. Ka ji malam, ana fa talauci fa. Za ku tuna dan a daidaita sahun nan wanda aka ajiye masa kuɗi wajen miliyan 13 ne ko? A cikin wannan ya kawo gida suna ta cigiya, babansa ya kwana a kai bayan garin rogo ya sha da daddare, ya kwana akan miliyan 13 malam, cikinsa ba komai sai garin rogo. Kai wani mara imanin ne shi ina ruwansa. Ci ba ci tsuntsu daga sama a gashe. Eh, ci dama mun daɗe muna roƙon Allah ya kawo, to kuma Allah ya kawo, ai ba sai an yi cigiya ba. Amma ku duba yanda ya cigiya, kuma ku duba yanda tsoron Allah ya jawo wannan bawan Allah. Da shi ɗan da uban da uwar da sai da suka shiga cikin alheri a garin nan. Aka dinga zancen su, fadar sarki ta kira su, gwamnati ta karrama, majalisar dokoki ta karrama, wurare daban-daban. Wancan Peter Obi ya ɗauki nauyin karatunsa, wane ne haka fa ka dinga yi masa bawan Allah nan malam. Da ko ina mai ja masa taqwallah. Wannan halin dai da muke ciki da aka ce zo a yi maka sabis ɗin zuciyarka ka samu tsoron Allah, shi fa aka yi, ba wani abu aka yi ba. Suna zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, yaro fa alhamdulillah lakanin da ka bani ba magana, yaro ya dawo gida hankali ya kwanta. To amma kuma gashi ya zo da wani abu wanda ni ban san da shi ba, na tambaye shi ya ce gashi nasu ne ya koro. Sai ga ayar ta sauka, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ai wanda da ya ji tsoron Allah, to Allah sai ya bashi mafita, sannan bugu da ƙari ya azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Kaga abin ya zo ta inda ba su yi tsammani ba. To matsala ta uku ita ma za mu warware gaba ɗaya malam. Habadu Allah, mu zauna mai ta wahalar da kanmu, ana gaya mana gaskiya ba ma ɗauka, ana ta faɗa ba ma ji, ana faɗa muna gudu, kuma sannan mu ce wai wahala wahala. Kai ka ɗora kanka, wallahi kai ka ɗora kanka. Amma ta hanyar da za a warware maka matsala, wallahi ga ta na ta faɗa, kai kake ta jiƙa kanka aiki malam. Yauwa, kai ke jiƙa kanka aiki. Ga madarar, ga maganin, ga inda abin yake, amma kuma kai ka guje shi, kai baka ba shi kula ba, kai baka amince da shi ba, kai ka ƙi ka yi, kai yanda ake so ɗin ka ga yanda kake so, kai yanda ake so ka ga yanda kake so. Wannan na maimaita mana, wallahi in ka yi wa Allah yanda yake so, to kuwa za ka samu yanda kake so da izinin Allah. Kai har fiye ma da yanda kake so, wallahi sai Allah ya maka. Ka yi ka gani mana. Shi kawai abin da yake nema, ya ce yana neman ka tsorace shi, ka tsorace shi, ka kiyaye shi, ka gane ya umarce ka ya kuma hana ka. Don ki wannan shi kenan fa kai ka huta. To amma fa anan ta tabarzar take, anan ta tabarzar take. Mun zauna sai jin haushin juna, sai gaba da juna, sai rigima da juna, sai wulaƙanta juna, sai yi da juna, sai wa juna ƙazafi, sai cin naman juna. Haka fa maganar kenan. Wanda ce shi shine baka gani ba, ai ya aikata, ai ma wallahi, ai bai da ai kaza. Yanzu ko wannan kafar sadarwar social media, lokacin da yanzu a irin wannan lokacin da ya kamata ma mutum ya zauna ya hutar da kansa, Ramadanin ake yi, kar ka je ka ɗauko kanka rigingimu. Amma har yanzu fa an kasa ajiye alƙalima. Wannan ya faɗi wannan akan ra'ayinsa, wannan ya faɗi wannan akan ra'ayinsa, wannan akan gwaninsa, wannan kaza, wannan kaza. Me za ku ƙara da shi?
Me ka amfana da shi? Ɗauki Alƙur'ani, rabu da wannan abu. Yi ta tasbihi, kai ta ambatan Allah, kai ta zikiri, ka ga abin da Allah zai maka. Kai ma ba za ka yi komai ba, ka kame mana, ka zauna lafiya. Kar ka taɓa kowa, kar ka ɗau haƙƙin kowa. In kana da dama, sakar wa mutane fuska. Kana da dama, yi wa mutane murmushi. Kana da dama, taimakar su da ɗan gwargwadon abin da kake iyawa, su mori ƙarfinka, sai mori wannan ƙarfin naka, su mori bakinka. To ba shi kenan ba ka fi da wani abu da za ka yi wa ɗan adam yau shi dama kyautata masa, ka yi masa iya gwargwadon abin da za ka iya. In ka rasa abin da za ka taimake shi da shi, to lalle ya kuɓuta daga sharrinka kuma, domin kar ya zama da cewar a'a, kai baka amfana masa komai ba, kuma ka ki ka bar shi ya zauna lafiya. Kai ne ka zage shi, kai ne ka aibanta shi, kai ne ka wulaƙanta shi, kai ne kai ta kirkiro masa abubuwa babu gaira babu dalili. Balle wannan sharran wannan AI din da ta fito, kaga ana ta haɗa mutum da mutum, namiji da mace, ai wannan, ai wannan, wani abin sai ka ɗauka a haka. Ba dan Allah ya sa mutane sun farga da wuri an nuna musu ba, wallahi irin wannan, duk wanda ya san social media da irin abin da yake faruwa na wannan AI din, kai da kanka zaka fahimci a sai ka ɗauka gaskiya ne. Ai ta wulaƙanta dattijai malam, manya-manyan mutane, zuwa dinga haɗa musu wasu abubuwa. Wannan ba abin arziki ba ne, ku rabu da wannan. Wannan ba zai ƙara mu komai ba, zai amfana muku komai ba. Yau sai hasara, kai hasarar lokacin ka, kai hasarar data ka, kai hasarar alƙalamin ka, kai hasarar komai na kamala. Ba kuma za ka gane wannan ba sai rayuwarka ta tsawaita, ka gani irin abin da kai ma ai maka, ka ji inda daɗi kai ma. Ballantana kuma ka koma lahira lokacin da Allah zai maka hisabi, wannan damar duk da ka ɓata sai ka zauna ka yi takaici. Na faɗa mana taro da kwabo da muke ta ganin cewar yanzu muna sarrafawa, muna kashewa, mun samu, mun yi menene. Wannan Allah ya ce za a tambaye ka min aina tasaba wa fima anfaqa, a ina ka samu kuma ya kai wajen kashewar. Kai kana ganin nawa ne fa, eh naka ne, amma wallahi za a tambaye ka nakan da kake takama naka ne, su ne a account, su ne a aljihu, su ne a kasuwa. To nakan yanda ka kashe sai ka faɗa. To kai ka san dama ashe ba nakan ba ne, mai abin ne da ya baka yanzu yake son ya tambaye ka ya kai da su. Amma nan kai ne mutane kafafa, kai kana nuna kai ka isa, ai kuɗi na ne, ai kayanmu ne, eh naka je ka, amma wallahi sai kai wa mai abin lissafi. Yanda ka san kamar yaron shago ne ka bar shi, ka zuba masa dukiya ka ce gashi nan ƙarshen shekara fa za mu yi lissafi. Yaro ya zo ya dinga dumbuza, ya dinga abin da ya ga dama, ya yi bindiga da kuɗi, yanzu shekara ta zo ƙarshe, saboda haka ya ɗauka kamar wasa ne, sai mai gida zo ya ce to zo mu lissafa. Ya kake ji a wannan lokacin da ake an gano cewar yanzu ka cinye kuɗi? Ya hankalinka yake, ya tunaninka yake, ya damuwarka take? To da a ce a gidan duniya ne Allah yake mana wannan, ai wallahi da yawa wasu tsiyaciya za su yi, domin aka karɓe ba za a sake ba su ba. Wa za a sake mayarwa? Ga su nan da yawa malam, ana ta ku zo ku yi aikin arziki. Yanzu ga wannan bawan Allah ya zaɗi watan fa wajen guda 29, malam ya zo ya mika, ko da takwas ya zo ya zube. Mutanen arziki duk suna ta alkhairi malam, amma kai har yanzu ka motsa ka ki ka motsa, kai ba za ka yi ba, kai ba wannan ne layinka ba. Jeje nan wani turo 30,000 ko ran nan wani turo 200,000, Alhaji Abdulkadir, ran nan wani ya ba da 10,000, wani ya ba da 20,000. To haka ake yi, kai ma ka yunkura, wani ya ba da 500. To kai na ka tsaya, me kake yi? Me kake yi? To shine duk wannan lokacin shine lokacin miƙawa ne, lokacin bayarwa ne, lokacin taimako ne. Duk kanka kake taimaka, kanka kake taimaka, kana ta buɗe wa kanka arziki saboda me? Wannan la'allakum tattaqun, ko kuwa samu tsoron Allah. Allah ka datar da mu da samun tsoronka, kai mana albarka, ka agaza mana, ka tallafa mana, ka ba mu ikon amfani da wannan damar da ka ba mu, ka sa muna da rabon samun rahmarka, ka sanya mu cikin waɗanda za ka gafarta wa zunubansu, ka sanya mu cikin waɗanda za ka yi wa rahama, Ka sa mu cikin waɗanda za ka ‘yantar daga wuta, ka ba marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiyar ka ƙara musu lafiya, ka yi wa rayuwar mu albarka da ta ‘ya'yanmu, zuriyar mu gaba ɗaya ka albarkace ta, ka haɗa kanmu, ka taimaka mana, ka taimaki shugabanninmu da jagororinmu, ka haɗa kawunansu, ka ba su ikon tsayawa su tallafa mana su yi abin da ya kamata, musamman hidima ga addinin Allah. Ya Ubangiji Allah, mun tuba muna gare ka, ka yafe mana, ka shafe mana laifukanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran al'ummar mu, ka yafe musu, ka kyauta kwanciyar su, mu kuma kyauta ƙarshen mu, da mu da su ka tara mu cikin rahamarka, ka cika mana burin mu, maƙiyan mu, mahasadan mu, ka ƙyale su can su shiga da kawunan su ya Allah, ka mayar musu sharran su kansu. Ya Ubangiji, ka taimaki addinin ka da addinin nan naka da kuma masu bin wannan addini. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina azaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.